Yadda za ku fara samun kuɗi a online ta hanyar ɗaukan hoto a wayarku. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau na zo mana da bayani akan yadda za ku fara samun kuɗi a online ta hanyar amfani da ɗaukan hoto a wayarku. Kamar dai yadda aka sani, samun kuɗi a online ba sabon abu ba ne. Mutane da yawa suna kan samun kuɗaɗe, akwai waɗanda suke samu duk wata, wasu duk sati, wasu kullum ma suna samu. Ko maƙudan kuɗaɗe masu yawa ake samu ta hanyar online, wanda wannan abu ba sabon abu ba ne, abu ne da aka jima ana yin sa. Duk da na san a cikin masu bibiyar wannan channel akwai da dama wanda suka amfana da irin wannan kuma suke kan samu a halin yanzu. A saboda haka ne na ga ya dace in kawo mana wannan hanya wacce za ta baka damar samun kuɗi online ta hanyar ɗaukan hoto da wayarka. Abin kawai ɗaukan hoto za ka yi, hoton da babu shi ko wani hoto da kake so kawai ka ɗauka kuma ka yi uploading, sannan kuma a biya ka. To kafin na nuna muku yadda za ka yi, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na wannan bidiyo kuma ka yi share ɗinsa domin wasu amfana. To yanzu mu je zuwa. Yanda za ku yi shine, da farko ku duba ƙasan wannan bidiyo description, akwai link wanda da kun shiga zai kawo ku wannan shafi da kuke gani. Akwai link a comment kuma akwai a description. Kuna shiga zai kawo ku wannan wajen. To nan ɗan taƙaitaccen bayani ne game da yadda ake fara samun kuɗi ta hanyar ɗaukan hoto a waya. To daga nan sai ku yi ƙasa. Idan kuka yi ƙasa za ku ga yadda aka rubuta yadda abin yake shine. Nan ma sai ku samu karanta. Daga nan sai ku duba nan inda aka rubuta yadda za ka yi rijista domin fara samun kuɗi. To yanda za ka yi shine, ga wani link a nan, wannan shuɗin link ɗin, to shi za ka danna kansa kamar haka. Bayan ka danna sai ka jira, daga nan za ka ga ya kawo ka wani shafi, wannan shafin kenan. To wannan shafi sunan shi Freepik, kuma shafi ne da suke ba da damar a ɗora hoto kuma su biya mutum dukkan wanda ya ɗora. To bayan ka shigo shafin, yanda za ka yi sai ka janyo daga ƙasan nan ka duba, amma ka mayar da browser taka desktop. Inda ake mayar da browser desktop, za ka danna wannan wurin ne sai ka yi tick akan wannan box ɗin. To shine za ta koma desktop. In ta koma desktop za ta zama wannan babbar da kuke ganin ta. To abin da aka yi, ka duba daga inda aka rubuta sign up nan kenan, sai ka danna wurin. Bayan ka danna, daga nan zai kawo ka wajen da za ka yi rijista da email ɗinka ko kuma da ko ka yi da email. So sai ka danna da email, misali inda email kake so ka yi. Bayan ka yi zai nuno ma, zai ma list na email ɗinka gabaki ɗaya. Daga nan sai ya wuce da kai cikin shafin, wato yanzu haka ka yi rijista kenan. So amma ni da ke dama email na yi rijista, ƙila in za ku yi sai ya ce ku yi confirmation. To yanzu haka na yi rijista. To abu na gaba shine sai ka duba daga can ƙasa, ka janyo ƙasa sosai. Wannan footer, wannan wajen da kuka gan shi, sai ka janyo. In ka duba za ka ga inda aka rubuta self content, wato nan kenan self content gashi nan, sai ku danna wurin. Idan kuka danna, to daga nan zai buɗe muku cikin shafin, wanda nan shine cikin shafin da kuke gani. Bayan kun yi rijista kun shigar da bayanan ku, to sai ku duba daga nan ga ƙarin bayani game da yanda abun nasu yake. So wannan wajen da kuke gani, ga nan estimating earning, ga nan su downloading, su likes, su monthly, gashi nan duka dai. Nan idan ka fara aikin, to a nan ne za a fara biyan ka, ana sa maka kuɗin da ka samu a rana da wata da lokacin da aka yi. So sai dai sharaɗin wannan aiki shine hoton da babu shi, shi za ka ɗauka. Ma'ana ba a yin downloading hoto a intanet a zo a ɗora musu, ba a yi. Akwai mutane da yawa waɗanda suke buƙatar hotuna, sababbin hotuna ko kuma hotunan da babu shi a intanet, wanda wannan mutane suna biyan kuɗaɗe domin su samu wannan hotunan. To ta haka ne wannan shafin suke amfani da wannan damar domin su sanya mutane suna samun kuɗi ta wannan. Kai kuma kawai idan ka zo ka buɗe account, to za ka na ɗora musu hotuna ne a kai. Wanda duk wanda ya yi downloading na wannan hoton, to za a biya ka wannan downloading da ya yi. Za a biya ka wani kuɗi idan har ya yi downloading. Don haka ya rage naka, sai ka nemi wayarka sannan ka zaɓi abubuwan da za ka na yi, musamman irin hoton ɗaukan abubuwan al'ajabi ko wani waje irin ko irin tsofin ginin nan ko irin su ruwa ko haka dai wajaje wanda kana da tabbatar za su ɗauki hankali, sai ka ɗauka sai ka zo kana ɗorawa. To duk mutum ɗaya idan ya downloading za su na biyan ka, kowa idan ya downloading za su na biyan ka. Sannan hotunan za su yaɗu ne na intanet, duk wanda yake so. To kuma idan ya shigo dai shafin zai gani sai ya rijista, da in ya rijista to sai ya yi downloading, da ya yi downloading kai kuma za ana sama kuɗinka a wannan wajajen da kake gani. Nan ga adadin downloading da aka yi, nan ga likes idan an yi likes ɗinsu, ga spy nan da sauran abubuwa. Da haka sai ka shirya, domin wannan hanya ce da za ka na samun kuɗi. So kuma ɗaukan hoton ya kasance ba a buƙatar hotunan da suka saɓa ƙa'ida kamar irin su hoton haka dai abin da bai dace ba da sauransu, to duka ba su. So yanzu bayan ka gama rijistar ka yi komai ka ɗauki hotuna, to kafin ka fara yi, to akwai hotuna na review da za ka ɗora domin su duba su ƙara tabbatarwa. Gashi nan suka ce "Upload your 10 best results only", wato za ka ɗauki hotuna kamar guda 10 wanda za ka ɗauka waɗanda suke da ban sha'awa da sauransu, sai ka zo ka ɗora, domin sai ka yi haka za su yi review ɗinka.
Gashi nan, idan kai za su yi review daga nan, idan suka ga ka cancanta, shikenan, sai su baka damar da aka fara ɗauka a biya. Kowa idan ya rijista, to dole sai ya yi uploading na hotuna guda 10. Sai ka danna nan wurin. Idan ka danna, zai kawo ka wajen da za ka shiga domin ka ɗauko hotonka daga kan wayarka, ko in ce ka ɗauko hotuna. Gashi zai kawo ka nan wurin, wanda nan idan ka duba za ka ga irin type na hotunan da ake so da nauyin su, kada ya wuce adadi kaza, kada ya wuce file kaza, duk gashi nan, da format ɗin da ake so da sauransu. So duka sai ka duba. In ka duba, sai ka zo sai ka danna inda aka rubuta browse ɗin nan. Da ka danna, to zai kawo ka file ɗinka. Misali, idan ka danna haka, kaga zai kawo ka zaɓi hoton, sai ka zaɓa. In ɗauka ne, sai ka ɗauka, sai ka ɗora guda 10. Bayan ka ɗora, idan suka yi review daga baya suka tabbatar da eh, naka ne, babu irin su copy. So daga nan shikenan, kuma ka shiga jerin waɗanda za ana fara biya idan sun ɗora. Sai ka ci gaba da ɗora hotuna duk lokacin da ka ɗauka. Daga nan idan aka samu wani yayi downloading, to za a biya ka ta dalilin wannan downloading ɗin da ya yi. Shikenan, ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an fahimta. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, description. Na gode.